Littafin Zalmalulun Ubana kashi na 13. Haka Alhaji Namadi yake ƙara shiga Zuli, yake ƙara ƙanƙama ta sosai a jikinsa, saboda Zuli ta saka wani ƙara wanda shi kanshi sai da ya ji hankalin shi ya tashi. To amma me, saboda ya san cewa babu wanda zai ji ta a wannan ɗakin ɗin, shi yasa bai damu da yanayin ƙaran da ta saka ba, kawai ya ci gaba da faman ƙara son shiganta. Kuma babu laifi ya yi nasara, saboda ya yi nasarar shiganta sosai, kuma zalmalulunsa ta shiga yadda yake so. Amma sai dai wani abun da bai shina ba shine yarinyar nan fa tun lokacin da ya shige ta, ya ji ta ta yi wannan ƙaran ɗin, ta fa ɗauke numfashinta ne cat, saboda ba dai ta mutu ba kan, amma dai tana cikin rayuwa ko kuma mutuwa, amma dai zuciyarta yana bugawa, sannan jikinta ya ƙandare. Alhaji Namadi kuma saboda tsabar tsananin sha'awansa da kuma jarabansa bai ma fahimci abin da yake tafiya ba, gwatso kawai yake kara mata yadda babu ƙaƙƙautawa. Haka yake yi mata sosai, ya yi ta wannan gefen, ya yi, ya juya ta wannan gefen, ya mata, ya yi goho da ita, kwanciyar magirbi kala-kala, kwanciya dai irin na more rayuwa da mace. Babu abun da Alhaji Namadi ya rage mata, kowanne sai da ya yi iya isansa tun har ma har ta ƙarasa sake jikinta gaba ɗaya. Sai a lokacin fa Alhaji Namadi ya fahimci cewa yarinyar nan fa ta tafi duniyar sumamu. Kafin ya fara ajiye ajiyar zuciya yana lashe baki tamkar wani maye, yana cewa gaskiya ne 'yan mata, kin bani jin daɗi sosai, kin sa ni a ƙoramar jin daɗi, ba zan manta da ke ba. Ya zama wajibi na yi miki goma ta arziki saboda kamar yadda na yi miki alƙawarin cewa zan kyautata miki, to kuma hakan zan yi miki saboda ba zan miki alƙawarin da ba shi ne ba, saboda ke ma kin yi min abin da nake da buƙata. Wannan kenan. A hankali ya koma gefe yana ajiyar zuciya, yana wani ƙare mata kallo, yana ƙare ma ilahirin jikinta kallo. Ga nan dukiyan fulaninta suna tsaye carrin car suna masa gwaliyo, amma baya so ya taɓa su saboda ya san cewa muddin ya kai hannunsa kan dukiyan fulaninta to fa komai zai iya faruwa. Don ya san cewa ba wai iya dukiyan fulanin zai taɓa ba. Ya san cewa yana kai hannunsa kan dukiyan fulaninta to dole ne zalmalulunsa kuma ta harba ta dinga dukan iska. Shi ya sa ma bai taɓa ba, yake ƙara mata kallo kawai daga gefe. Sannan abu na gaba kuma shine baya so a ce yanzu ya ƙara komawa gare ta saboda ya san cewa mai dubawa ne yanzu take so a duba ta, amma bai yi saurin kiran kowa ba. Ya ce gara ya bar ta ta ƙaraci baccinta na sumanta, sannan zuwa ya san zuwa nan da ɗan wasu lokuta za ta dawo hayyacinta. A hankali ya rabu da ita, ya koma wajen wannan yarinyar nasa, yana yi mata magana. A hankali ta buɗe ido ta ce, "Alhaji?" Ya ce, "Ade, ya aka yi ne?" Ta ce, "Wallahi gaba ɗaya jikina ne gaba ɗaya a mace. Wallahi ni na rasa ma ya zan yi." Ya ce, "Kar ki damu, ai kin san dama wani lokacin ɗin mutum zai ji gaba ɗaya jikin shi ya mutu. To kin san yanayin rayuwa sai a hankali. Kowa da yanayin yadda abubuwa take zo masa. Saboda haka kar ki damu, kin ji ko? Ba abun da zai same ki, kin ji ko? Ba abun da zai faru da ke saboda ai kina da ni ko?" Ta ce, "Haka ne." Kai kawai ta gyaɗa masa alaman ta yarda da shi, sannan kuma ta yarda da abubuwan da ya gaya mata saboda kun san ɗa namiji akwai zance, zance kan babu laifi. Ta ce, "To yanzu me na gaba?" Ya ce, "Eh, yanzu abin da ya gaba shine ya kamata yanzu kam na baki tukuicinki saboda kin san bai kamata a ce in bar ki a nan tsawon lokaci ban cika miki aiki ba." Ta ce, "Eh to gaskiya gashi kuma ya kamata a ce mun ɗan ji abin da ya kamata mu ji. Duk da dai cewa na san cewa ka fara, amma kuma na shiga wani yanayi wanda ni kaina ban san ya aka yi na shiga wannan yanayin ba." Ya ce, "Wallahi ni ma daman tsoro na kenan saboda bana so a ce na haye miki kuma a ce an samu wata matsala daban kuma wanda baya cikin ajandan abin da muka yi tsammanin cewa zai shigo tsakaninmu ko kuma in ce zai shigo rayuwarmu ba." Ta ce, "Eh, haka ne kam. Ni ma wannan tunanin ɗin na yi shi gaskiya, na yi shi matuƙa. To shi kenan, yanzu kina ji ba? Kawai abin da za a yi shine yanzu ki kwanta ki yi bacci. Kin gane? Ni yanzu ina so zan je wani waje. Kin gane?
Na je na dawo, duk abin da yake ciki za mu yi magana. Ta ce to shikenan, ba damuwa. Ya juya kenan zai tafi, ta juya fuskanta kenan ta ce, amma ya dai na kalla kamar kana cikin damuwa? Ya ce a ba komai. Ba komai kuma shikenan. Amma yanzu ya labarin wannan likitan da ta zo ta duba ni nan? Ok, Julie ne? Julie ai na sallame ta ai. Ta koma bakin aikinta. Saboda kin san bana son irin ina yawan alaƙa da mata kowanne hakan nan, kin gane? Shi yasa kawai na sallame ta, kawai na ce gara in zo da kaina in zauna a wajen kin kula da ke. Ta ce to babu damuwa. Alhaji Namadi fita yayi abunsa sui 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 tamkar munafuki, ko in ce dama munafukin ne, bai zame ko ina ba sai ofis ɗinsa saboda ya je ya ƙarisa abubuwan da suke gabansa wanda bai ƙarisa ba. Gefen Julie kuwa tana nan inda ya barta, tana kwance tana mai da numfashi a hankali a hankali. Dan yanzu haka ma ta ɗauki tsawon wajen minti 40 ko awa guda ma bata ma yi motsin kirki ba, amma dai ta dawo da ajiyar zuciyarta saboda tana ta imagine me ya faru, tana so ta gano abin da ya faru, amma har yanzu dai hankalinta bai gama dawowa jikinta ba. Wannan kenan. Gefen Keke kuwa da yaransa, kowanne yana nan a side ɗinsa a wannan jejin da suke cikin ɗin, kowanne da baby a hannunsa suna more rayuwansu. Dan yanzu haka Keke bayan Indiana akwai wanda yake so a kawo masa saboda har ya musu kwatance ma, amma dukansu babu wanda ya gane. Shi yasa kawai ya yanke shawara kawai gara ya kira yaron gidansa wanda yake ji da kansa. Yaron gidan nasa akwai izza, akwai ƙarfi, sannan akwai juriya, sannan kuma ga rashin tsoro, mai suna Kwatafil. Kwatafil ya haɗu sosai matuƙa gaya. Daga jin sunan shi kun san cewa jarumi ne kuma sadauki ne, baya wani tsoro a rayuwarsa. Kuma duk abin da Keke yake buƙata yana yi masa. Shi yasa Keke ya yanke a ranshi kawai cewa Kwatafil zai kira ya sa shi wannan aikin ne saboda ya fara gaya ma yaransa kowanne jikin shi ya karaya, kowanne jikin shi ya karaya, ya nuna cewa shi gaskiya ba zai iya ba saboda yarinyar ɗin ba yarinyar kowace irin yarinya ba ce. Yarinya ce 'yar DPO, sannan asali ma kakanta shine Commissioner of Police wanda ya ritaya. Shi yasa yarinyar ɗin akwai kyawu sosai matuƙa gaya. Tana da kyau sosai tamkar ita ce ta ba da shawarar yadda za a halicce ta, ba laifi kuma ya yi daidai yadda ya kamata. Aƙalla ƙasar yarinyar ɗin a bata yi ba za ta iya kaiwa kimanin shekara 21 zuwa 22 a duniya. Shi yasa Keke tun da ya ƙwallafa ranshi a kanta ya ji cewa duk duniyar nan ba yarinyar da yake so ya more sosai yadda ya kamata kamar ita. Ya san cewa idan aure ne ba lallai ba ne a ce ya samu damar aurenta, amma tun da dai zai iya more ta in ya sato ta, to shi yasa kawai ya yanke shawara kawai cewa dai sato ta ya samu kamar wata 3 da ita yana ba ta abin da yake da buƙata. Wannan kenan. Gefen Kwatafil kuwa shi ma yana nan a sansaninsa yana ta sheƙe ayansa da yaransa babu laifi. Da yanzu haka ma Kwatafil ne yake kwance a kan gado mai three seater a cikin wani ɗaki saboda shi Kwatafil tsabagen ma ya shahara. Shi kidnapping nasa idan ya yi da a kulle wa mutum ido ne, ba za a kai shi jeji ba, cikin gari za a ajiye sa, amma dai a bayan gari ne a wani ƙaton gida suke ajiye mutane. Sai dai gidan ɗin ba wai gida ɗaya ba biyu ba ne, gida sun kai wajen gidaje guda 10 ko zuwa 10 ma suke ajiye mutane. Sannan kuma ba sa amfani da gidan a lokaci ɗaya, a'a, suna aiki da gidan ne lokaci mabambanta. Da yanzu haka Kwatafil yana da yara aƙalla a ƙasar yaran shi za su kai mutum guda 20 yaransa, amma wanda yake kiran sunan su ke ansawa mutane ne guda biyar ko guda huɗu, da iya wayannan kawai yake aiki. Kwatafil sarki ne sosai, jarumin gaske matuƙa, sannan kuma duk abin da yake ji da wani izansa da waye-waye yana ɗagawa Keke ƙafa saboda ya san cewa Keke shine mai gidansa, sannan kuma Keke shine ya raine sa. Shi yasa duk abin da yake yi baya manta cewa Keke mai gidansa ne. Wannan kenan. Keke ne ya ɗauki wayansa bugu ɗaya kuwa na biyu ya ɗauka ya ce hello ranka ya daɗe, na gajiya, lafiya ƙalau, ya kwana biyu, ya aiki? Ya ce lafiya ƙalau Kwatafil, kana ina ne, kana gari ne? Ya ce wallahi ranka daɗe ina gari. To yanzu ya za a yi? Ya ce ranka daɗe sai abin da ka ce. To akwai wata yarinya ne da nake so a kawo min ita. Kwatafil ya ce ranka daɗe ‘yar waye, sannan kuma ina take? Eh, tana unguwan bayan layi ne.
Gidan Alhaji Idi Mai Zare, wannan tsohon kwamishina wanda ya ritayan nan. Ina so a ɗauko min ita saboda na ba ma yara na magana. Na kalla suna so su kawo mini harkan wasa, shi yasa in ce to ina da jarumi na wanda zai aika shi ya cika min aiki. Kwata-kwata Bello ya ce ranka ya daɗe. Ai su ma kansu sun san waye ni, sannan kuma sun san aikin da zan yi, sun san aikin da ba zan yi ba. In na ce aiki zan yi, zan yi. Saboda haka ranka ya daɗe, baka da shamaki, in Allah ya yarda aikinka is done, kamar an yi shi an gama. Ha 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 ha. Shi yasa in ke ji da kai a rayuwata. Shi yasa duk abun da nake so bana fargaba saboda na san cewa ina da kai. Ya ce an gama ranka ya daɗe. Yanzu za mu yi waya, zan kira ka nan da awa 1. Ya ce ba damuwa, an gama. Wannan kenan. Gefen Spider ko yana kwance da bebinsa wanda suka yi kidnapping nasu kenan. Kusan su yawanci yaransu, ko in ce duka yaransu, ba wanda suka nema ba ne nema normal, a'a, wanda aka yi kidnapping ne. Da zaran kuma sun kalla yarinya ta kai ta dira, to maganan ba da kuɗi kuma babu shi. Kawai dai za su yana nan da bebin da suke tare, haka yake wasa da ita tun tana ba ta so, ba ta so, har dai ta haƙura akan cewa yanzu kan ya ta iya, in ma ba ta so babu makawa, dole sai ya yi abin da yake so da ita. Dan in ya matsa cewa akan ba zai yi amfani da ita ba, to ba ta san cewa za ta iya baƙon barzau, saboda su wayannan yaran ɗin kashe mutum a wajensu ba wani abun tada hankali ba ne. Dan yanzu yanzun nan da a zaro bindiga a sa maka shi a goshi a ce to ko ki ba da kanki ko kuma ki baƙunci barzau. Wannan shine ƙaramin aikin saboda sun kashe yaran mata budurwaye masu ji da kansu, masu diri, masu aji. Sun kai yara nawa a idonsu, shi yasa kowace yarinya idan aka ce ana buƙatan kanta ba ta wani taurin kunne take ba da kai bori ya hau. Kowanne gaba ɗayansu babu wanda a yanzu da muke maganan nan babu wanda ba gwatso yake ma 'yar mutane ba. Kowanne kawai ya faɗa ƙoramar jin daɗi kawai. Kowanne gwatso ko yake ma yarinyar mutane abunsa babu laifi. Dan duk wanda ka je kan shi yanzu zaka ji kawai baya cikin duniyar mutane. Sai dai ka ji ana "Ah wayyo, ah wayyo kash, ah wayyo Allah na, ah wayyo samin, wayyo dan suma, wayyo daɗi, ah wayyo kash, oh wayyo Allah na, ah wayyo Allah na, wayyo ah wayyo Allah na." Wannan kenan. Gefen Blessing kuwa da ƙawarta Godiya suna cikin wannan more duniyar nasu kenan da sheƙe ayansu kenan. Wani dabara ya faɗo musu akan cewa to in dai suna buƙatar namiji, me zai hana ba za su nema ba? Saboda akwai wani David sunansa, saurayinsu ne, amma yanzu gaskiya ba a tare saboda an ɗan samu matsala saboda ya yi aure. Shi sa ya ja baya da su. To amma kuma sun fahimci cewa har yanzu fa kamar akwai soyayyansu a cikin ransa. Me zai hana a bashi dama? Saboda ko ba su yi aure ba dai ya zamana dai duk time da suke da buƙatan ɗa namiji ana kiran wayansa kawai zai zo domin ya biya buƙatan abin da ake da buƙata. Ta ce eh gaskiya fa ƙawata, ke ma kin ce wani abu, babu damuwa, yanzu ya za a yi? Amma kin san dai a kira shi gatsau. Dole zai lissafin cewa wato saboda sai da damuwar mu kenan ta tashi sannan za a neme su, ko ba haka ba? Gara mu yi haƙuri yanzu mu ga abin da muke yi. Bayan mun gama gobe mun fita makaranta, kin ga daga nan duk abin da ake cikin Allah ya yarda za mu iya yi masa bayani. Kin ga shi kenan magana ya ƙare. Shi kenan ƙawata, babu komai. Haka suka haƙura ba don sun zo ba saboda yadda suke ta wani fisge-fisge, sha'awansu ya motsa matuƙa gaya, suna jin ba abin da ba za su iya yi ba. Muddin za su samu ɗa namiji jarumi kamar David wanda zai iya biya musu buƙatansu a ko da yaushe. Saboda sun fahimci cewa idan suka ce za su yi alaƙa da iya Shamuna kaɗai, Shamuna kaɗai zai musu abin da suke so kan. To amma me maganan ƙawansu ne, saboda ƙawansu tana nan kuma ta kasa ta tsare. Ta yanzu haka in dai zai dinga zuwa wajensu ne a ko da yaushe suna buƙatar shi, abin ba zai yiwu ba saboda ƙawansu. Shi yasa gara su yi gida biyu wai maganin gobara. Tun daga Shamuna a samu David, ko ba haka ba? Haka suka yanke shawarar, suka yi shawara suka tafa Bayan sun gama sheƙe ayansu kenan, suka faɗa toilet gaba ɗayansu, aka je aka yi wanka, aka ɗauro tawul, aka zauna a kan gado, ana ta faman shafe-shafe, a shafa wannan, a dogala wannan. Sun gama shafa mayansu sannan kenan gaba ɗaya, kafin nan suka koma ɗaki suka kwanta suka yi baccin saboda huta gajiyan da suka tara ma kansu. Wannan kenan. Gefen Alhaji Babba kuwa, da shi da ‘'yar amanansa, wato Zee Firiti kenan. Haka yau kan yi alwashin cewa sai fa ya biya ma kanshi buƙatansa a wajen yarinyar nan, saboda yau kan ba zai bar ta ba. Yau idan za ta mutu ko ta suma ko ta yi waye, dole yau kan sai ta san menene zalmalulu. Sannan sai ya cika mata alƙawarin da ya ɗauka mata. Ya ɗauki tsawon lokaci yana mata magana akan cika alƙawari, cika alƙawari, amma har yanzu alƙawari bai cika ba. Haka ya je kanta yana ƙare mata kallo tana bacci. A hankali yake zare kayan jikin shi gaba ɗaya, sai da ya zare duka gaba ɗaya. Iya boxer kaɗai shine a jikinsa wanda bai zare ba. Ita ma kayan jikinta ya zare mata a hankali hankali, sai da ya tabbatar da cewa gaba ɗaya kayan jikinta duka ya cire su gaba ɗaya, ya zubar da su a gefe. Ba abin da ya rage a jikinta daga ita sai ita. Wani ajiyan zuciya ya ajiye hankali ya ce, "Kai, gaskiya ne yarinyar nan, yarinya ƙarama amma sai albarkatun more rayuwa, ga ɗuwaiwaya nan, ga ƙuƙu nan sosai, ga kuma dukiyan Fulani, sannan kuma ga komai da komai, ga ƙugu, haba." A hankali yake wasa da ilahirin dukiyan Fulaninta, yana latsa su, yana ɗan murza mata kan lips ɗin bakinta, yana tsotsar nononta da bakinsa. A hankali hankali yake faman ƙara shiga jikinta. A hankali ta fara farkawa saboda tana jin tafiyan tsutsa ko tafiyan hannu ne ko tafiyan meye ne a jikinta. Tana buɗe idonta kuwa ta kalla Alhaji Babba ta ce, "Daddy, Daddy, me ya faru? Na kalla gaba ɗaya jikina babu kaya, sannan kuma kai ma jikinka babu kaya." Ya ce, "Dama so nake yi na baki saƙonki." Ta ce, "Yauwa Daddy, ko kai fa? Ai wallahi gaba ɗaya har na fara jin wani kala. Kar ki damu, yanzu ko zan baki abin da kike da buƙata." Ta ce, "To shikenan Daddy, na gode." Haka haka yake romantic ɗinta sosai, yake ƙara latsa ta sosai matuƙa gaya, yake wani alai a jikinta. A hankali ya ɗauko zalmalulunsa ya fara goga mata shi akan maranta, yana goga mata. A hankali hankali yake goga mata. Ɗaukan zalmalulunsa ya yi, ya saita ƙasan ‘yar amanansa, ya fara tura mata a hankali saboda wancan karon ɗin ya fara sa mata shi bai shige gaba ɗaya ba, saboda iyakan kaciyansa ne kaɗai ya shige. A hankali yake shiganta yake sa mata, tana buɗe baki tana cewa, "Daddy zafi, Daddy, Daddy zafi." Ina shi kan ba ruwansa, ai shiganta yayi, yana shiganta ya tura mata shi, ta ce, "Wayyo, wayyo Allah Daddy, wayyo, wayyo Allah Daddy na, wayyo, wayyo, ah, wayyo Allah Daddy." Wani ƙara ta sake sosai, shi kuma ya shige gaba ɗaya. Haba! Yana shiga shi ma ihun ya fara yi, "Wayyo Allah na, wayyo, wayyo Allah na, wayyo daɗi, wayyo Allah, ah, wayyo Allah na, wayyo daɗi daɗi, wayyo Allah na." Haka yake ƙara murza ta, yake ƙara murza ta, yake ƙara naƙarta sosai. Naƙarta yake sosai yadda yake so, babu laifi. Yayi, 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 yayi. Sai da ya ba tabbacin cewa yayi dukkan abin da ya dace. Kafin nan ya fara ƙoƙarin ɗaga ta, ya fara ƙoƙarin sassauta mata abin da yake ta ayyana mata. Babu laifi yarinyar nan, ni kaina ɗan Bello ba ƙaramin tausayi ta bani ba, saboda yadda wannan ƙaton mutumin ɗin yake ƙara zuba mata zalmalulunsa, yake buga mata gwatso sosai. Baya ganin cewa ita ƙarama ce. Abin da yake ranshi kawai yake mata. Ya yi iya abin da yake so kafin nan daga bisani ya ɗaga ta ya kalla, sai wani kuka take tamkar ranta zai fita, saboda ko ba a gaya mutum ba an san cewa an mata fin ƙarfi. An yi mata abin da ita kanta bata yi tsammanin cewa za a yi mata ba. Sannan bata san cewa abin da yake so ya bata ba kenan. Kuka take sosai kamar ranta zai fita matuƙa gaya, saboda yadda yake sukuwa a kanta.
Ta yi tunanin cewa ma ranta ma za a zare, shi yasa kuka ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Haka take kuka sosai sai da ta jiƙa zanin gadon da hawayenta tsabar kuka. Ta ce, "Daddy, Daddy ka cuce ni, Daddy wannan abun da ka yi min nan, wayyo Allah Daddy, wayyo Allah, wayyo Allah." Da ya kalla fa bakinta bai mutu ba, ai komawa ya kanta ya mata rumfa. Ta ce, "Daddy me za ka yi? Daddy me za ka yi? Don Allah Daddy me za ka yi?" Bakin shi na kulle ko ƙala bai ce mata ba. Ƙara luma mata zalmalulu ya yi kan kashiyan shi ya mule. Ya ci gaba da faman auna mata zalmalulu kawai. Ya ci gaba da faman kara mata gwatso tun tana magana, tun tana magiya, wayyo Allah, wayyo Allah. Wayyo, wayyo, wayyo. Ina har ta yi sanyi bakinta ya mutu. Kafin nan ya ce, to yanzu kan zan ɗaga ki. Dan na kalla ɗazun kamar baki samu gamsuwa ba ne. Kuma ni ma daman tausaya miki kawai na ɗaga ki saboda ba na so a samu matsala. Amma tun da na kalla bakinki ya ƙi mutuwa, shi ya sa sai da ya tabbatar da cewa ya ba ta na bacci kafin nan ya ɗaga ta. Ya rasa inda zai yi kuma gaba ɗaya saboda yana ganin 'yar mutane fa kar ta mutu a hannun shi kuma amana aka ba sa. Wannan kenan. Duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai sosai domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode matuƙa gaya. Sannan kuma ina muku tallan magani. Magani kala kala na mata, wato magani na ni'ima na mata. Ga wanda take da buƙata ta kira Ɗan Bello kai tsaye saboda samun maganin ni'ima wanda yake sa gamsuwa wajen iyali da kuma yanayin gyara jiki, wato maganan gyaran nono kenan da kuma gyaran ɗuwaiwaya da kuma gyaran gaba. Wanda ko da yaushe mijinki ya zo shiganki zai ji ki a haɗenki, a budurwanki, eh?